توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. يوم muna Alhamis 19 ga watan Safar, hijira 1444, wanda ya daidai da 15 ko 15 ga watan Septemba, watan tara kenan, miladiya 2022. Karatunmu na Ruhul Adab na Maulanmu Shehul Islam Alhaji Ibrahim Inyas radiyallahu anhu, tare da sharhinsa na Nailul Arab, za mu tashi, wato muna cikin bayani akan ladaban muridi tare da shehinsa. Za mu tashi wa ardi shaykhaka ko a an fi darifan talidan fi dalabi ridahu badir in ashara tusibi. Duk da ina ga muna cikin bi kadari ma tuhibbu tanalu, muna cikin sharhin babu kai ya kai yake. La ilaha illallah Muhammadun maulana.
La ilaha illallah Muhammadun maulana.
Bi qadri ma tuhibbuhu tanalu maulana. Bi qadri ma tuhibbuhu tanalu maulana. Amdadahu fal qawma hadha qalu maulana. La ilaha illallah Muhammadun maulana. أنفق طريفا تالدا في طلبي، أنفق طريفا تالدا في طلبي رضاه بادر إن أشار تسبي مولانا. لا إله إلا محمد. وأرض شيخك ولو أبكاك، وأرض شيخك ولو أبكاك مولانا، لكنه للخير قد هداك مولانا. لا إله إلا الله. Mushi radiyallahu anhu wa ardahu wa annabihi ya ce bi qadri ma tuhibbuhu tanalu, gwargwadon yadda kake son shehinka, gwargwadon yadda zaka samu amda da huma da dansa. Fal qaumu sufaye qalu haza, sun faɗi wannan. Larura ce ta waƙa ta sa ya ce fal qaumu haza qalu, dan me? Dan a samu kafiya ta daidaita ko bi qadri ma tuhibbu tanalu qalu ko. Saboda haka an samu dama kasida ce muzdawaja, saboda nashida ce ta ilimi, galibi haka ake yaktasu kullu baitin bi qafiyati, ba irin abayat na wato adabiya wanda zaka samu waƙa tun daga farkon ta har ƙarshen ta an mata kafiya ne ƙwaya ɗaya, rawiyin ta ƙwaya ɗaya ba. A wannan galibin waƙoƙi na ilimi zaka samu kowane baiti yana wato keɓanta, yana yin zama independent ne da tasa ƙafiyar ko. Yawwa, duk sahihi musnadun bi waslihi bi naqli adlin dabitin an mithlihi yarwihi adlun bi naqli adlin dabitin an mithlihi wa lam yakun shadda wala mu'allala wal hukmu bis sihhati wad da'fi ala zahirihi lal qat'u illa ma hawa كتاب مسلم أو الجعفي سوى من تقدوا فابن الصلاح ردها قطعا به وكم إمام جنح والنووي ردها في التقريب ظنا به والقطع ذو تصويب وليس شرطا عدد ومن شرط رواية اثنين فصائدا غلط. يو يكتس كل بيت بقافيته. Da haka shi yasa aka ce fal qaumu hadha qalu, in ka zo fassara fal qaumu qalu hadha, yawa su baye su ne alqaumu, sun faɗi wannan. Kowane fanni yana da istilahin sa. Yanzu alqaumu a cikin alqur'ani yana da ma'anarsa ta luga, zaka fassara shi da shi ko me ake nufi da alqaumu a gurin sufaye, me suke nufi in sun ce alqur'ani a luga me ake nufi kaza ne. To da haka a wannan kenan.
Ko da yaushe a ba su lokaci. To ya ce bi qadri ma tuhibbuhu, ai bi qadri hubbika iyahu, gwargwadon yadda kake son sa, tanalu amdadahu, gwargwadon yadda aka samu madadin sa. Fatas da imanan wa iqanan, ai fa sababiyya ce ko haka ne? Fa sababiyya ce, kuma tana yi wa fi'ili mudari'i, tana cikin masu masa nasba ko. Fatas da imanan, sai ka ƙara imani da sababin soyayya da kake masa, wa iqanan da sakankancewa, wa fatahan da samun fatihi, wa ma'rifatan da samun sanin Allah, duniyan wa ukuran, duniya da lahira. Fal qaum man qamu bil amri haqqal qiyami, wanda suka tsaya da lamarin gaskiya matuƙar tsayawa, qalu wa hum sadatu sufiya, su ne subaye al'alamu duwatsun sani. Haza allazi qultuhu, abin nan da na faɗa, faqad qalu, sun faɗe shi, ai sun ce inna mahabbatas sagiri tajzibu madadal kabiri, soyayyar ƙarami takan fusgo madadin babba. Wa hadha muttafaqun alayhi, wannan abu ne da aka gama a kansa. Wa amma mahabbatul kabiri, amma soyayyar da babba yake yi, idan farada, idan ta kadaita, la tujdi shay'an, bata ina na komai, illa idza kana al-kabiru al-muta'ali, sai idan babban ya isa babba, sai idan babban ya zama muta'ali, fa inna mahabbatahu, wato sai soyayyar Allah kenan, domin soyayyar Allah tudrikul fara, takan riski wanda ya gudu, al'asi mai sabo, watan firainal fuadi, ta kore tsatsar zuciya alƙasi wanda take ke kasashiya. An fahimci zancen nan kuwa? Wato kai ƙarami ka so babba shine soyayya za ta yi amfani, amma shi babba in ya so ka kai ba ka son sa, ba za ta yi amfani. An fahimta? Komai wilayar waliyi in yana son ka, in dai ba dama aka ba shi ta tasrifi ya juya al'amarinka ba, in dai ba wannan maksus. Wal hikmatu an yuhibbaka, kullun yuhibbul maksus aka ce ko? Duk kowa zaka samu yana son wanda yake da wata miza, wanda yake da wata daraja. To amma soyayyar da ake so, soyayyar da zaka yi masa, soyayya keɓantacciya. To idan kai masa wannan soyayyar sai ta amfane ka. Almar'u ma'aman ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. To duk soyayyar da zaka yi wa babba, shi babban, ai duk soyayyar da babba zai maka, idan kai baka son sa, soyayyar da yake maka ba za ta yi amfani ba. Ina ba ta an fahimta, ba za ta yi amfani ba. Da haka za ka samu wani waliyin yana so wani ɗan uwansa ya shirya, yi ta fama, ba abun kuma gado ne. Ai al'ulama warasatul anbiya ko malamai magada annabawa ne, abun gado ne. Annabawa akwai wanda zaka samu a soyayya, tunda suna da mutuntaka, a soyayya ta mutuntaka za su soye musulunta, ko suna son sa, suna ƙaunarsa, suna so ya musulunta, amma me, saboda shi wancan din baya son su, saboda haka soyayyar ba za ta yi amfani ba. Da haka shi ma wali yana da ɗansa da yake so ya shirye, ya samu mukami, ya samu abin da yake samu, amma Allah bai nufa ba. Duk san da yake wa ɗan, amma ɗan sai ya zama ya tafi wani guri, ya yi wani layi, amma kuma ga wani can shi kuma ya zo ya so shi daga dawa, ya kwashe sirrin uban ya tafi da shi. Ina ba ta an bayyana. To shine abin da nake nufi. Waye soyayyarsa kaɗai shi babba ne, amma kai ba ka san sa, shi in yana son ka, soyayyarsa za ta da kai kwana, ta da kai hanya, to Allah ne kawai. An fahimta? Eh, shine al-kabir al-muta'ali, shine kana masa tabargaza, kana masa iya shege, kana ma masa duk abin da ka kamata na lalata da iskanci, amma kuma kana da sabiƙa, wato sabiƙa ta inaya tasa, inaya rabbaniya, yana son ka kana cikin abu, to wannan soyayyar da yake maka, to sai ta riske ka duk inda kake, sai ta tafo ka ta dawo da kai kan layi. An fahimta? Amma wanda ba Allah ba, to sai dai ka so shi, sannan soyayya ta amfani, ba shi ya so ka kai ba ka san sa ba. An fahimta? Da haka dole duk sanda shehi yake maka ya ce aini shehi yana sona, aini yana girmama ni, aini yana min kaza, in ka babu kabiliya, in soyayyar tasa bata dauranta da taka ba, ba za ka amfani. An fahimta?
Ai wani sai ya ga kamar shehi ya mai da shi kamar abokinsa, ko ya yi shawara da shi, ya yi menene, ya kake gani, me za a yi akan kaza, me za ka yi. Duk wannan ba wani akan wannan ya ruɗe ka. Malam, ka zama muridi sosai, da abin da muridai suke kai kai ma. Eh, kan wannan ya ruɗe ka, kaga ai kai ai ya mai da shi kamar sa'an zama wai yana hira, yana shawara da kai akan wannan. Wannan basa din baka kiyaye ba, sai kabudi ya fi alheri gare ka akan. Allah ya kiyaye. To sai ya ce wal madadul mazkuru ala qismai. Shi madadin nan da ake faɗa ya kasu kaso biyu. Hissiyun, akwai hissi wanda muke riskarsa da hawasul khams, ake iya gani, a taba, a sansana, a ɗanɗana, an fahimta, wanda kuke cewa da sense organs ko aka kuke cewa, to shine. Wa huwa giza'ul bashariyyati, shine jibin mutuntaka, abincin rai, min awwali mabda'iha ila muntaha, tun daga farkon mutum zuwa ƙarshen sa, abin da zaka ci ka sha shine wannan. To wal ma'anawi, to fa shi wannan giza'u hissi din, soyayyar shehi ba lallai ce maka madadin sa ba. An lura abin da na sa na tsaya zan magana akan wannan, su kuma yanzu lalatattun muridai wannan giza'un hissi din suke so. To giza ina ruwan shi ta yiwu shi shehin bai san ma ake mai da ₦100 ta koma 200 ba, bai iya wannan ba, bai sani ba. Kuma ka zo ka ce wai nan kake zuwa kake ta lankubewa, kake ta so kake harkoki su buɗe su waye, to wannan tafi kasuwa. An bayyana yau wa tsallaka nan kantin kwari ko wafa ko ƙofa bai, an bayyana, ko nan kasuwar da wanau sai ka tafi mutum ya je kasuwancin da zai ka nemo giza'un hissi, wannan ba a zawiya ake samun sa. An fahimta. To yanzu lalatar da ta samu muridan zamani ta same mu shine, in kana bin shehi so kake kai kuɗi, yana da wani ɗan sirri, an ce yana da wani ɗan sirri na kuɗi da in an yi ake samun kuɗi, sai a yi ta mammakalewa ana yi, so ake ya ɗauko wannan sirrin ya baka. An fahimta. A wannan da kai wannan tafiyar gwanda ba kai ba. An fahimta. Eh, gwanda ba kai ba, ka tafi kasuwa ka je kai kasuwancinka, amma nan zawiya ba za ka sami giza'un hissi a nan ba. Ba sharaɗin zawiya ba ne ta baka giza'un hissi, wato jibin abincin rai da za ka ci ka sha. An fahimta. Shi yasa lalatattun muridai waɗanda suke wannan da sun bi sun bi sun bi sun bi suka ga tafiyar taƙi, abin bai yi daidai ba, shikenan sai su koma yi wa shehunan jafa'i. Na ba ta an fahimta. Allah ya kiyaye. Shi shehi ka bi shi dan zatin Allah. To bari mu ji su wani abincin ake samu a gurin su. Sai ce wal ma'anawiyu, akwai giza'i ma'anawi. Wanne ne giza'i ma'anawi? Shine giza'ur ruhi, wato abincin rai, min qutil yaqini, daga abincin samun sakankancewa. Wannan abincin ba dafa duka ba ne da za a dafa ta a ci, ba shi ba ne ba. An fahimta. Abincin yaqini, wal ulumi, da ilmai, wal ma'arifi, da sanin Allah, wal asrar, da sirrika. Wannan abincin shi ake samu. Wa huwa ala salasati aqsami. To ajina shi ma giza'un ma'anawi din ya kasu kaso. An fahimta. Minu ma la yazidu wa la yanqus. Abincin ma'anawi, abinci na ma'ana, akwai wanda baya da duwa baya raguwa. Wanne kenan? Sai ce wa huwa madadul mala'ikati, shine madadin da ake wa mala'iku. Wannan baya da duwa baya raguwa. Wa kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, babu ɗaya daga cikin mu ba sai yana da matsayi abin sani. Wa minhu ma yazidu wa yanqus, akwai daga cikin abincin ran nan abin da yake daɗuwa yake raguwa. Wa huwa madadu khawasihim, shine madadin keɓantattun su, kan rusuli, kamar manzanni, wal anbiya'i, da annabawa, wa akabiril awliya'i, da manya-manyan waliyai. Wa ammal jamadatu, amma tsandararru, wal hayawanat, da wato dabbobi, fayan qusu wala yazidu. Kaji kaso na uku kenan. Su kuma Kullun madadin su ƙasa yake, baya ƙaruwa. Da dabbobi da sandararru, abinda baya motsi bai da rai shine aljamat, wato mala ruwa fi alhayawan, kuma dabbobi su wannan madadin su ƙasa yake baya daɗuwa. Amma su mutane, annabawa da manzanni da bayin Allah waliyai, su ne madadinsu yake ƙaruwa yake kuma raguwa. Ina fata an fahimta. To da haka su baye in sun ce madadi, to wannan madadin suke nufi. Summa dalla radiyallahu anhu murida, sannan Shehu Allah ya ƙara masa yadda ya nuna wa muridi, ya shiryar da muridi alal isana afsayin isani kyautayi kenan, likai ya kuna min ahlil qurbi wattadani, dan ya zamo daga cikin ma'abota kusanci da kusanci. Shine shiryar da shi cewa sai a dinga yin hidima. Wa yukhrijuhu, ya fitar da shi min shu'umil bukhli, daga wato shu'umcin nan na rowa, wal kusrani da tabewa. An fahimta. Bi qaulihi, da faɗin sa radiyallahu anhu, an fi tarifan talidan fi dalabi maula, an fi tarifan talidan fi dalabi maula, ridahu badir in ashara tusbi maulana, la ilaha illallah muhammadun maulana. To anan ana gaya wa muridi cewar a cikin ladabin zamansa tare da shehi, lallai lallai ana buƙatar sa da yin hidima. An fahimta. Kakka zama maruwacin muridi. Eh, kakka zama maruwacin muridi. Kai da zawiya sai dai ka shiga ka fito, ba wata ƴan hidima a zawiya ba. A ita albarka siyan ta ake. An fahimta. Albarakatu tushtara, haka suke cewa, albarka siyanta ake yi. Da haka ba yadda za a yi kana zuwa gurin bayin Allah wato kuma baka ɗan yin wato hidima. Wannan hidimar tana jawo wa ‘'ya'yanka albarka. Mene matsalar? Ko za a gwada kiran ta yau yayi? Abin da yake shi ma galibi musamman mu a nan Kano, an fahimta, malami yana cin wahala a nan Kano. A nan Kano malamai da bayin Allah ɓangaren hidima dai ana shan wahala. Mu nan gaskiya ba a iya hidima, a iya wa malami hidima a nan Kano ba. Yana da ƙaranci. Yauwa, abin yana da ƙaranci mutuƙa. Sai ga kana ta zuwa gurin malami ka shekara tar baka taɓa mai hidimar 5,000 ba. Kana ɗaukan karatu, ka ɗau wannan littafin, ka ɗau wannan littafin, ka ɗau wannan littafin, baka taɓa mai hidimar 5,000 a shekara guda ka ce ka ɗau 5,000 ka yi masa, baka taɓa yi ba. An fahimta. Albarka sai ka sai wa yayanka. Duk wanda kake gani sun samu albarka, to iyayensu ne suka yi hidima. Attajiran da suka yi wa malamai hidima, suka yi wa bayin Allah hidima, suka ga albarka tana bin ƴaƴansu. Wayo ba abin da zai tsinana maka, da mammake kuɗi da tattakure su, da ba abin da zai tsinana maka. Kana ganin wai ko tarawa kake ko menene zaka ta wannan tara shi yin kuɗi ikon Allah ne. Idan ya so zaka yi, ba wai tari ba tara wanda kaga sun yi kuɗi ba tarawa suka yi ba. Kawai Allah ya nufi za su yi kuɗi ne, kawai su ma suka ga sun yi kuɗi. In ka zo ka tambaye su ya aka yi abin, kawai za su gaya maka cewa dai wallahi abin yin Allah ne. Kawai lokaci guda dai aka ɗan haka aka yi haka aka yi haka aka yi haka, kawai sai aka ga an tsallake. Amma ta kame man san da ya kuɗi shi ba zai iya gaya maka yaya al'amarin ya kasance. An fahimta. Saboda haka abu ne yin Allah. Ai ta wani nuku-nuku, ai ta wani mammake kuɗi, ana ta baman wai sai Allah ya yi mana daidai sannan mu ma za mu. An fahimta. Ai shehi bai ai sai ai shehi sun riƙe kaza, ai sun riƙe kaza, ai sai sun yi sannan za a yi. Wannan ba za a muridi ba zai samu albarka da ake samu ta abu. Ko da ka samu Ma'arifa, ka samu waye da hukuncin wato buɗi, ka samu wannan. To amma dai albarka da ake siya kai dai za ta yi maka karanci. Allah ya kiyaye. Shine sai shi ya ce an fik ɗarifan, ka ciyar da dukiyarka sabuwa, talidan, ka ciyar da dukiyarka tsohuwa, ko fi ɗalabi ridahu, wajen neman yadda shehinka. Badir, kai gaggawa, in ashara, idan yayi maka nuni, tusubi, zaka samu dace. An fahimta me ya faɗa a shari? Yace an fik ayyuhal muridu ɗarifan, ya kai muridi, ka ciyar da ɗarifan. Me ɗarifan? Malakal jadida, dukiyarka sabuwa, imtisalan li amrin rabbil majidi, dan sadar da umarnin Ubangiji wanda yake mai girma. Me Allah ya ce? Li qauli ta'ala anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Allah ya ce ku ciyar daga tsarkakan abin da kuka tsuwurwurta. Anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar daga tsarkakan abin da kuka tsuwurwurtar. Ina ganin su sai Malam Ibrahim da Sharif, maganar su tana shigo mana, da Allah su dan yi mana abuwa, tana ɗaukan hankali. An fi min ɗayyibati ma kasabtum, ku ciyar daga daɗaɗan abin da ko tsarkakan abin da kuka tsuwurwurta. An fahimta? Kama kila, kamar yadda aka ce inna bazalal mawjudi, wato ɗaiɗaita abin samu, minas thiqati bil ma'budi, yana daga wato samun amincewa da abun bauta. Wa man'ul mawjudi, shi kuma hana abin da aka samu, min su'iz zanni bil ma'budi, munanawa Allah zato ne. An fahimta? Munanawa Allah zato ne. Wa aqbahu kulli qabihin, mafi munin dukkan muni, sufiyun shahihun, sufi marowaci. Kana sufi ka zama marowaci, babu abu mafi muni kamar wannan. Ina ba ta an fahimta. Wa anfik talidan, ka ciyar da wato tsohuwar dukiya, ai malakal qadima, da dukiyarka da daddiya, indaka, a wajenka, fi dalabi ridahu, wajen neman yaddarsa, ai li ajali mardati shekika. Malam Sadiqu da Malam Sadiqu, a shigo makaranta, a ce su shigo makaranta. Malam Sadiqu, a shigo makaranta, akwai wata fa'ida a nan. Li ajali mardati shekika, dan wato neman yadda shekinka, li'anna ridahu rida'un, domin rida'ul haqi, domin yaddarsa yardar Allah ce tabaraka wa ta'ala. Wa badir, kai gaggawa, ai sare, kai gaggawa, wala ta tawaqqaf, kada ka tsaya, in ashara, in yayi nuni, laka, gare ka, bi fi'ilin, da aiki, au tarkin ko bari, tusubi, zaka dace da alhaqqa was-sawaba, zaka dace da gaskiya, zaka dace da katari, wat tawfiqa, da dacewa, was-sadada, da dacewa. Wallahu alam, Allah ne masani. Anan babin hidima, kaji abin da ya ce, inna bazalal mawjudi min as-siqati bil ma'budi, abin da Allah ya baka ka ɗauka ka bayar, wannan yana gwadawa, kana gwadawa Allah cewa ka yarda da shi, ka aminta da shi. Me yasa ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi, ku ciyar daga abin da na sa ku mamaya a ciki. Sannan ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu, abin da kuka ciyar ko kaka yake zan mayar. To idan ka ɗauka ka bayar, abin da ya baka kake da shi sai ka ɗauka ka bayar, wannan yana gwada yadda ka yadda da Allah. An fahimta? Sai ya ce wa man'ul mawjudi min su'iz zanni bil ma'budi, gashi kana da shi, abu ya taso kai, sai ka ce ba za ka yi da shi ba sai wani ya zo. To wannan Allah kake muna na zato, kana ganin in ka ba da wannan ba zai mayar ma ba. Ina ba ta an fahimta. Galibin yadda muka zama kenan, kuma galibin yadda muka zama kenan, ga abin da yake hannunka, a'a bashi nake bin wani, sai ya bayar zan yi kaza, wani kuɗi na suna guri kaza, abu kaza suna guri kaza. San wai kana gaya Allah cewa sai ka mun yadda nake so, ni ma zan ma yadda kake so.
Abu kaza nawa da na rasa ya ka da shi sannan zan yi. An fahimta? Wannan sufaye suka ce yin haka munana wa Allah zato ne. Sai ce wa aqbahu kulli qabihin sufiyun shahihun. Mafi munin dukkan abu mafi muni kamar ka zama sufi kuma kana sufi marowaci. Ƙarya kake, ba sufin ba ne. An fahimta? Ƙarya ne, ba abin da ya haɗa sufi da rowa. Saboda me? Shi sufanci yaƙini ne. Yaƙini ne. Duk abin da ake faɗa na Allah cewa Allah ya ce ayi zan yi, ayi zan yi, ayi zan yi, to so ake ka samu nutsuwa, ka samu yaƙini da sakankancewa akan haka. Ina fata an fahimta. To ana faɗa Allah ya ce in kun yi zan mayar, in an yi kaza zan yi, in an yi kaza zan yi. Abinda Professor Makari yake faɗa kenan akan kissa Shehu Abdul Fatih radiyallahu anhu. Da ɗan sanda ya shugaban 'yan sanda da suka je Maroko da shi, Shehu Abdul Fatih yana ta hidimar kuɗi, yana ta ba da kuɗi, yana ta ba da kuɗi, yana ta ba da kuɗi. Kuɗi suka kusa ƙarewa, sai shi wannan ɗan shugaban 'yan sanda na Najeriya na wannan lokaci sai ta yi da Shehu Abdul Fatih radiyallahu anhu, akwai dala 4,000 shehi, idan na wajen ku sun ƙare in ana buƙata sai a yi magana. Sai shehi ya ce in dai dan Allah muke ba za su ƙare ba. An fahimta? To me yake sika da Allah? Allah ya ce in kun bayar zan mayar. An fahimta? Ai ko ba su ƙare din ba. Na gaya muku sai da aka zo airport za a bar gari, kuɗi sun kusa ƙarewa, sai ga wani da gudu ya zo a airport din a Morocco, ina ga ko Casablanca kenan. Sai ga wani da gudu ya zo, yana zuwa da envelope a hannunsa, ya zo wajen Shehu Abdul Fati, kawai ya miƙa Shehu Abdul Fati ya ce gashi sako ne aka ce a kawo. Waye ya ce a kawo? Ya ce a kawo, Allahu alam. Na ba ta an bayyana. To da haka mafi munin dukkan abu muni sufi mai rowa. An fahimta? To da haka wasu sun fassara talib da ɗarib da dukiyar da ka samu da dukiyar da ka gada. Shi ɗarib dukiyar da kai ka tara, talib kuma dukiyar da wato ka gada kenan. An fahimta? A wasu malik malakal jadid ɗarib kenan, talib kuma malakal qadim. Ina ba ta an fahimta. Sai ce wa ardi shekaka walau abkaka, ka gamsar da shehinka ko da abin da ya ce kayi abin ya sa ka kuka. Yi lakin na wulil khairi qada da a ƙarshe sai ka gano abin da ya ce kayi din alheri ya saka. Ai ablig juhudaka, ka baza ƙoƙarinka fil af'al lati turdi shaykhaka, cikin ayyukan da za ta yadda da shehinka, walau alal fardi wat taqdiri abkaka, ko da za a kaddara abin da ya ce kayi din ya saka kuka. Ai qabalaka bi af'alin, ya daurance ka da ayyuka tubkika da za ta saka kuka. Wa kaifa la tasbiru ala jafwati, me yasa ba za ka yi haƙuri amsa wani abu da zaka ga kaman jafuwa ba ne, abin kamar ya tsananta maka, ya takura maka, me yasa ba za ka yi haƙuri kan wannan ba? Likaunihi lil khairi qad hadaka, saboda kasancewar abin nan da yasa ai alheri ne ya shirar da kai zuwa gare shi. Hadaka lil khairi da'im, ya shiryar da kai ne ga alheri wanda yake titar, allazi la yuba'u wa la yushtara, wanda ba a siya ba a siya. Walau an fakta ma fi sara, da zaka ciyar da abin da yake duniya gaba ɗaya, wa huwa ma'rifatul maut. Ko da zaka ciyar da abin da yake duniya, abin da zaka samu ta albarkacin sa, wallahi ko da wusuli ɗin nan iya nan aka tsaya, to in zaka ciyar da abin da yake duniya naka ne, wallahi bai isa ya sai maka wusuli ba. To ya samu, ka samu wannan ta dalilin sa. To me yasa ba za ka yi haƙuri a bisa abin da kake ganin kamar an tsananta maka ko an takura maka kai ba? Me yasa ba za ka yi haƙuri kan wannan ba? An fahimta? Wa huwa ma'rifatul maula, abin da ka samu ta dalilin sa shine fa sanin Allah jalla wa ala. Li'anna man Arafa Allah, domin wanda ya san Allah waje da kullu shay, ya samu komai. Wa man lam ya'rif Allah, wanda bai samu Allah, bai san Allah ba, lam yajid shay'a, wannan bai samu komai ba. Walau wajada dunya bi azafiya, koda ko duniya ya same ta da abin da yake cikin ta gaba ɗaya, da kofatan ta gaba ɗaya, an jawo mai duniya an kawo masa ita, to ko ita ka samu in baka samu Allah ba, me ka samu? Me ka samu? Duk wanda yake arni aka ce shi ne mai kuɗin duniya, sai ya mutu, me to me me rayuwa ta kare. Amma wanda ya samu sanin Allah ya samu me komai. To wanda ya zama sababin samun ka sanin Allah tabaraka wata'ala, ai kaga wannan ko menene ka yi haƙuri akan abin da balle abin da yasa ka kai yasa ka kuka din. A ƙarshe daga baya sai ka gane ashe abin sai ya sa ka dariya, sai ka yi murna, ka ji daɗi, ka ga ashe ƙaunar ka yake yi akan wannan al'amari. Ina ba ta an bayyana. Da.
Da haka ya ce wannan ta adabul muridi ma shehi, a nan ne ladaban muridi tare da shehi suka ƙare. Saboda haka sai kuma maganar adabul muridi fi nafsi, ladaban muridi akan kansa. Sai mu tashi kan nan. Allahumma salli ala wuli wala khatim lima nasir al-haqi bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. نانا نانا to.